Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Gata Sarai na gidan talabijin na Standard Voice, wato SVTV, da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara. To idan masu sauraron mu suna biye da mu, a kwanakin baya can mun kawo muku labarin wani gida da aka rushe a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, inda aka rushe shi bisa ga zargin cewa ana amfani da gidan domin yin tsafi. Wanda ya kai ga kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara, CP Usman Nagogo, yi ma 'yan jaridu bayani dangane da rushe wannan gida da kuma gano gidan. CP Usman Nagogo a wannan lokacin ya shaida ma 'yan jaridu cewar an gano waɗansu mutane da suke aika ta wato aika-aika a cikin jihar ta Zamfara, baya ga irin mutanen da ake tuhuma suna kaɗa alkur'anai a cikin masai, wanda wani babban bala'i ne ga al'ummar ta jihar Zamfara. Ya ce baya ga waɗannan matsaloli, yanzu an samo matsalolin yin tsafi musamman a cikin garin Gusau, babban birnin jihar ta Zamfara. To wannan batu ya tsima gidan talabijin na Standard Voice domin tabbatar da cewar an warware zare da abawa ga wannan labari, inda muka yi ma al'ummar jihar Zamfara da ma duniya baki ɗaya cewar za mu kawo muku labarai akan wannan batu tiriyan-tiriyan. To hakan ta faru. Domin baya ga wannan labari da shi CP Usman Nagogo ya bayar, mun kuma zaƙulo labarin cewar har shi CP Usman Nagogo ya bayar da jinin da aka gano a wannan gidan a asibitin, wato asibitin tarayya da ake kira Federal Medical Center da ke garin Gusau, domin a auna jinin a gani shin na mutane ne koko na dabbobi ne. To bayan da aka auna, kakakin rundunar 'yan sandan ya shaida ma gidan talabijin na Standard Voice cewa awon ya nuna cewar jinin na mutane ne kuma har Group O ne. To tun daga nan muka yi ma al'ummar jihar Zamfara cewar wato alkawarin cewar za mu ci gaba da kawo musu labari da bayani game da wannan batu, domin ko Allah na sa a gano bakin zare ta yadda al'ummar jihar Zamfara za su fita wannan bala'i na rashin tsaro da kuma kaɗa alƙur'anai a cikin masai da kuma ainihin yanzu aikata tsafi a waɗansu gidaje. To hakan ta faru domin juma'an nan da ta gabata, shi CP Usman Nagogo ya sake kiran 'yan jaridu inda ya yi masu bayani game da wani abu kuma da ya biyo baya game da wannan batu. Inda ya ce sun samu bayanin cewar jinin da aka auna aka ce na mutane ne, an gano waɗanda ma suka ga cewar an ɗebo shi ne daga mahauta. Ma'ana, jinin nan da aka auna aka ce na mutane ne kuma har Group O ne, yanzu ba jinin mutane ne ba, jini ne na dabbobi. To wannan shine dalilin da yasa muka tuntuɓi wato ainihin likita ƙwararre a garin Kaduna, ta jihar Kaduna, a wata babbar asibiti, wanda kuma likitan ya ce yana so a sakaya sunansa saboda sha'anin tsaro. Muka tambaye shi ya yi muna bayani tiryan-tiryan game da ainihin jini, shin jinin mutum yana komawa na dabba, ko kuma jinin dabba yana iya komawa na mutum? Sannan kuma ya yi mana bayani game da kala-kala ta jini da kuma ma amfanin jini a jikin mutum. To masu kallon mu, kamar yadda muka yi muku bayani cewar mun tuntuɓi ƙwararren likita kan sha'anin jini, wanda kuma zai feɗe mana biri har wutsiya game da jini da nau'ukansa da kuma ainihin amfanin jini da koko jini yana canzawa daga na mutane zuwa na dabba. To shi wannan likita dai ya ce yana so a sakaye sunansa saboda sha'anin tsaro. Don haka, likita, kana tare da mu?
Ina tare da ku.
Yawa. To likita, ko za ka yi mana bayani game da menene ake nufi da jini?
Yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam.
To, na'am, shi dai jini a taƙaice wani ɓangare ne na jikin ɗan adam.
Na'am.
Bangare ne da yake cewa ake kimiyya ya nuna cewa ɗan adam da ƙashi ne da ruwa.
To ruwa ya ƙunshi kashi 70 cikin abin da ke cikin jikin ɗan adam, shi kuma jini akalla ya ƙunshi lita 5 daga cikin kashi 70 ɗin nan da ake magana. Shi jinin nan akalla an kasa shi kusan gida biyu zuwa uku ne. Akwai ja, akwai fari, sannan akwai masu wanda suke gudanar da garkuwar jiki. Da Turanci ana ce musu akwai red cell, akwai white cell, sannan akwai platelet.
Na'am.
A kimiyyance akalla ana maganar lita 5, amma kamar a jinjiri, a yara da ba su kai shekara guda ba, shi wannan lissafi ake, ana hasashen cewa jinin ma yakan fi lita 5 a cikin ɓangaren jikin nasu. To yadda ake lissafin shine sai a gwada nauyin ɗa, tunda ai ba babban mutum ba ne.
Na'am.
Shi wannan lissafin na lita 5 ɗin a cikakken mutum ne, babban mutum kenan akalla, wanda a ce nauyinsa kamar kilo 70 kenan. Kaga shi ɗan jinjiri da ya kasa shekara guda, ai bai kai wannan nauyin ba. To shi yadda ake lissafi, sai a ce mililita 80.
Na'am.
Sai a yi multiply da nauyin ɗan, wakila a ce nauyin ɗan 3.2 kg, tunda yara ba sa wuce wannan nauyin.
Na'am.
Yadda ake samun yawan jinin jikinsu kenan. Su ba za a ce gaba ɗaya jinin jikinsu 5 liter ba ne, bambancin su kenan da manya. A taƙaice dai kenan.
To likita, nau'ukan jini an ce akwai O, akwai A, akwai AB. Za ka yi mana bayani akan waɗannan nau'uka na jini?
Yawwa, yawwa. To kamun wannan bayani ya kamata mutane su fahimci cewa shi ɗan adam yanayin jikinsa daban yake da sauran dabbobi.
Na'am.
Dabbobi kamar su mage, kamar su tunkiya, kamar su kare, kamar su raƙuma. Yawwa, bambancin ɗan adam shine shi jinin da ke jikin ɗan adam an kasa shi gida uku ne. Akwai A, akwai AB, sai sannan akwai O.
To.
Wayannan uku shine akalla gidan jinin ɗan adam ya kasu zuwa nan gidajen. Sannan akwai wata sinadarin da ake gwaji kuma wanda ita take bada ko dai positive ko a ce negative. Ita kuma ana kiranta rhesus D. So kaga za a iya cewa jinin mutum A ko a ce positive ko a ce A negative misali.
Na'am.
Ita negative din ko positive ana samun ta ta dalilin wannan rhesus factor da ake magana.
Na'am.
Kaga a ɗan adam kenan. Amma a dabbobi irin su tunkiya, ita kuma A take da shi ba, da shanu.
ko shanuwa.
Su kuma nasu ana iya samun EAA. Kun E, harafin E ko?
Eh.
Yawwa.
To su ba a samun A kenan, sai dai E.
Ba a samun, yawwa, sai dai EAA, ba a samun A.
To.
Sannan ana iya samun D, ana iya samun M, ana iya samun K. A tunkiya kenan da shanu.
Na'am.
A mage kuma ana samun AB ne kawai. Shi mage bai da A, bai da B, bai da O.
Sai dai AB.
Kawai. Yawwa, a doki ana iya samun EAA irin na tunkiya ba?
Na'am.
Ana iya samun C, ana iya samun K, ana iya samun P, ana iya samun Q, ana iya samun U. Kaga ai da bambanci da na ɗan.
Kwarai da gaske. To amma akwai yanda za a yi a samu O a cikin jikin dabba?
Eh, a dabbobin da na lissafa maka duk cikansu ba mai O.
Babu mai O.
Da ita dokin, da ita tunkiyar, da karen, da magen, dukansu ba su da O.
Da shanu.
Ɗan adam ne kawai ke da O.
Ɗan adam ne kawai ke da O.
Ɗan adam ne kawai ke da O. A cikin wayannan dai da na lissafa maka sai a kula da kyau.
To.
Da doki, da shanu, da rago, da kare, da mage duk ba su da O. Ɗan adam ne kawai ke da O.
To, mai girma dokta.
Ko za ka yi ma masu kallon mu bayani akan muhimmancin ko amfanin jini a jikin mutum?
Yawwa, jini yana da matuƙar amfani a jikin mutum. Na ɗaya kaga an ce an halicci komai daga ruwa ko?
Haka.
Yawwa, sa'annan ita wannan ruwan kamar yadda na yi shimfiɗa tun farko, aƙalla lita 5 daga cikin kashi 70 na jikin ɓangaren ɗan adam jini ne.
Na'am.
Ita amfanin jini a jikin mutum shine ta sarrafa sinadarin oxygen.
Na'am.
Shi ɗan adam baya iya rayuwa sai da sinadarin oxygen. Amfanin oxygen, duk wasu sinadarai na jiki wanda ake amfani da su wurin girma, wurin rayuwa, wurin cin abinci, wurin saduwa, ta dalilin oxygen ake yawo da su a cikin jiki.
Haka.
Kaga a taƙaice dai in ba oxygen ba ɗan adam kenan misali.
Hakika.
Babban amfanin jini kenan a jiki. Ɗaya amfanin kuma da ke kusa da wannan shine ita sinadarin carbon dioxide, ita ai cuta ce a cikin jiki.
Haka.
To ta dalilin ta jini ne ake fitar da carbon dioxide daga cikin jikin mutum.
Na'am.
In aka shaƙa oxygen sai a fitar da carbon dioxide. Oxygen kusan kashi 70, carbon dioxide kashi 20 akalla.
To, mai girma dokta.
Kwayoyin cuta.
Okay.
Na'am.
Eh, ci gaba, dokta.
Yawwa, yaɗuwar wasu ƙwayoyin cuta kaga ta dalilin jini ne, kamar wannan annoban da muke tare da ita yanzu na COVID-19. Kun ga ta dalilin jini, ta jini ne take gudana.
Na'am.
Take ƙwayoyin cutar suna shiga ne ta wurin numfashi ko ta wurin wasu ruwa da ke gudana a jiki ko ta wurin tari ko ta iska misali ko cuɗanya da mai ƙwayar cutar. Amma in ta shiga jikin mutum, ta jini ne ake yawo da ita duk ɓangaren jikin mutum. Wayannan kaɗan daga cikin amfanin jini kenan a jikin mutum.
To, mai girma dokta.
Na'am.
Ko za a iya amfani da jinin dabba wajen ga mutum?
Na'am, wannan tambaya akwai abin dariya a ciki.
To.
To ai ba ma dabba ba.
Na'am.
Ko a mutum misali. Yanzu mutum ne yake da ɗa.
Na'am.
Shi jinin shi, shi baban misali a ce jinin baban is O positive. Sai jinin ɗan is AB negative.
Na'am.
To ko jinin ɗan ba za a iya sa ma baban ba.
To.
A jinsin ɗan adam ma kenan. To balantana kuma a ɗauko jinin dabba a sa ma mutum ko a ɗauki na mutum a sa ma dabba. Kaga baya yiwuwa. Yawwa, a dangi a gida ma baba da ɗa idan jinin nasu bai yi daidai ba, ba a iya ɗaukar jinin baba a sa ma ɗa ko a ɗauki na ɗa a sa ma uba. Misali mai sauƙi na ba da. In baban misali O positive ne, ɗan kuma AB negative, ko a ce ɗan A negative, kaga bayan da za a ɗauki jinin ɗan a sa ma baban.
Kwarai.
A ɗan adam kenan, to kaga ba magana a ɗauki na dabba a sa ma mutum, ba zai yiwu ba.
Yawwa, to dokta, waɗanne nau'ukan jini ne ake samu tsakanin mata da miji wanda za su iya ba da ɗa mai sikila?
Yawwa, to shi kuma wannan wani ɓangare ne na jini da ake iya gado.
Na'am.
Yawwa, shi gadon yadda ake yi shine, shi kaga wannan da na muku lissafi na ce da A da B da O, kun ga wannan jini ne da ake iya sa ma mutum misali.
Na'am.
Amma shi wancan ta sikila tana jikin abin da ake kira gene ne. Gene.
Gene.
Eh, akwai gene a jikin mutum. Shi gene shi ke ɗauke da ƙwayoyin da ake iya gado.
Na'am.
Misali, shi kuma yadda ake bayanin shi shine zaka iya cewa misali akwai AA, akwai AS, akwai SS, akwai SC, akwai SD. Yawwa, shi kuma yadda ake yi shine idan baban misali AA ne, sai maman misali AA ce, kaga 'ya'yan duk za su ta zama AA kenan.
Haka.
Yawwa, amma idan misali baban AS ne, su ake kira carrier. Sai maman ita ma misali AS ce, kaga ita ma carrier ce ko?
Na'am.
Yawwa, to za su iya haifan 'ya'ya sicklers gaba ɗaya. Ba wai a ce haihuwa na farko an haifi ɗa AS ba carrier, a'a. Za a iya haihuwan ɗa normal AA ba, haihuwa na farko.
Na'am.
Haihuwa na biyu za a iya haifan AS carrier kenan ko? Sai haihuwa na uku a haifi SS sickler kenan.
To.
To kuma Allah cikin hikimarsa zai iya sa duka 'ya'yan da za su haifa in dai carriers ne, duka 'ya'yan za su iya zama sickler. Yawwa, duk za a iya haifan na farko a ce SS sickler kenan. Na biyu ma a ƙara cewa SS sickler kenan. Na uku a ƙara cewa SS sickler ne. Duk muna ganin irin su da yawa. Sai ka ga a family guda 'ya'ya kusan uku duk sicklers ne. Wasu ma 'ya'ya biyar cikin 'ya'ya bakwai misali. Kaga ba tabbacin cewa misali na farko zai zo normal misali AA ko na biyu ya zo AS, babu. Duk yanda Allah ya tsara abin sa kawai na farko zai iya zuwa sickler, zai iya zuwa normal.
Haka.
Yawwa, su kuma wani fanni ne na daban.
To dokta, yawwa, to dokta, akwai bambanci tsakanin jinin mutum da na dabba?
Akwai sosai.
To meye bambance-bambancen da ke tsakaninsu?
Yawwa, tun daga farko shi jinin ɗan adam shine kamar da na yi bayani farko, na ce ana iya samun A, ana iya samun AB, ana iya samun O. Sannan akwai sinadarin da ke nuna positive ne ko negative ne. Shine sinadarin rhesus D kenan. Shi yasa sai a ce A O positive ko a ce A negative misali. Su kuma a dabbobi, kamar a jinsin dabba kamar doki, kaga shine na ce muku su kuma sai dai ka samu EAA ko ka samu C ko ka samu D ko ka samu K ko ka samu P ko ka samu Q ko ka samu U. Kaga ai da bambanci na ɗan adam.
Kwarai.
Na ɗan adam ABO ne, haka ake kiran shi ma ABO system. Amma su kuma na sauran dabbobi, kamar doki kaga EAA, C, D da K. Shi kuma tunkiya da raguna su Su kuma nasu za ka iya samun B, za ka iya samun C, za ka iya samun D, za ka iya samun M, za ka iya samun K. Kaga tun a nan akwai bambanci.
Kwarai da gaske.
Sannan in aka ɗauki jinin kuma ana iya duba ta na'urar microscope. Shi ma duk zai bambance mana wannan jinin na ɗan adam ne ko jinin nan na dabba ne.
To.
Da wannan sai kwararre ne in ya diba zai gane. In ya diba, yana diban jinin ta microscope zai iya cewa wannan jinin hakika na ɗan adam ne, ko kuma ya ce wannan jinin na dabba ne.
Na'am.
Duk ana iya bambancewa insha Allah.
Na'am.
To, dokta.
Na'am.
Ko bayan an auna jinin mutum, daga baya yana iya canzawa ya koma na dabba ko ya abin yake?
Na'am. A'a, baya yiwuwa. Jinin da Allah ya halicci mutum da shi, da shi yake mutuwa, baya canzawa. Baya canzawa. Idan Allah ya halicci mutum da A, to har ya mutu da A zai mutu insha Allah.
To.
Hakan Allah ya halicci mutum da O, har ƙarshen rayuwarsa da O zai karasa. Hakan ya halicci mutum da AB, har ƙarshen rayuwarsa da AB zai karasa, ba zai canza ba. A ɗan adam ma kenan.
Ballantana ma a ce ya canza daga na ɗan adam zuwa dabba.
Ya koma na dabba. Wanda ake iya samu, wanda ilimi ne ake ta kan bincike a kan shi har yanzu, shine na ɓangaren sikila. Shi kuma yanda ake yi, amma yana da tsada gaskiya. Yana da tsada sosai. Kuɗi ne, miliyoyin kuɗi ake yi, kuma sai mutum ya fita waje yanzu. Yanda ake yi shine, shi wannan sikilar da ake gado daga iyaye, ana iya cire jinin tun daga cikin ɓargon.
Na'am.
In aka ciro jinin sikila, sai a samo, sai an yi gwaje-gwaje wanda zai ba sikila jini mai kyau. Shi kuma gwajin da ake yi, shi ma duk masu tsada ne gwajin. Su kuma ana kiransu HLA. Idan aka yi wannan gwajin, sai a gani, sai a ɗiba jinin mutum mai lafiya wanda ba sikila ba.
Na'am.
Bayan an samo jinin sikila daga cikin sikila tun daga ɓargon, sai a samu jinin mutum mai lafiya, sai a sa ma sikila. Amma shi ma yana da hatsari. Mun kashi kusan 50 na cikin wanda ake musu suna zuwa da matsaloli. Matsaloli sosai. Sikila ana iya aiki, aiki ne sosai mai tsada. Na ga akalla kuɗin yana kaiwa kamar miliyan 20 akalla. Kaga ai kuɗin da yawa.
Sosai.
Yawwa, so shine ake iya, amma jinin ɗan adam irin ABO ɗin nan, idan Allah aka halicci mutum da O, to har ƙarshen rayuwarsa da O zai karasa. Ko da ko wata rana an taɓa bashi jinin wani mai A, idan ma aka bashi jinin mai A, to akwai wata reaction, wani canjin yanayin jiki da zai samu. Mutum aka bashi jinin da ba irin tashi ba, to akwai canjin yanayi da ake samu, zai yi zazzaɓi, zai yi kuraje, zai riƙa tari. Idan aka yi rashin sa'a ma kodansa za ta daina aiki. Idan aka bashi jinin da ba irin tashi ba, misali, mutum jininsa O positive, sai aka ɗauki jini A negative aka bashi, to yana iya samun canjin yanayi cikin jikinsa a nan take ma, ba sai an daɗe ba. Ana ƙara mishi jinin da ba irin tashi ba, awa 1, awa 2 zai fara tari, ya fara zazzaɓi, kuraje su ɗan fito masa a jiki haka. Sannan fitsarin da yake gudanar, yake iya fitarwa daga jikinsa ma, yanayin fitsarin zai ragu. Ana iya samu ma in ba a yi sa'a ba, aka yi rashin sa'a, kodan ta daina aiki nan take. Duk ana samun irin wannan.
Na'am.
Aka ba mutum jinin da ba irin tashi ba.
To madalla, Dokta, muna godiya ƙwarai da gaske. Da fatan idan muka sake kiranka za ka shigo ka sake mana ƙarin bayani domin amfanin al'umma. Masu kallonmu, bayani kenan da wani ƙwararren likita masani kan harkar jini ya yi muna, wanda kamar yadda muka gaya muku tun daga farko cewar baya so a ambaci sunansa saboda sha'anin tsaro. Kun san yadda irin al'ummar tamu take. Don haka masu kallonmu, a nan za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu sake ɗauko wani batun mu tattauna da shi dangane da wannan batu na badakalar gidan da ake zargin na matsafa ne a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Sai a dakace mu.
Madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri na Ga Ta Sarai na musamman na wannan mako, wanda muke magana kan batun gidan da ake cewa ko aka yi zargin na matsafa ne a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, inda kuma batun yake ta neman ɗaukar wani sabon salo. To, Ibrahim Garba Tunau, ka ji ainihin bayanin likita game da nau'ukan jini da kuma yadda ake sarrafa jini da amfanin shi da ma irin kalolin shi. Wanda yake ka ga akwai mamaki a ce jinin da aka auna aka gano na mutane ne yanzu ya koma na dabba. Don haka ina ganin kada mu yi azarbaɓi, bari mu dubi wannan batu tun daga farkon shi, mu gani shin ya lamarin yake. Bari mu soma da kallon faifan bidiyon shi kwamishinan 'yan sanda na jiha, inda ya ce an gano mutane masu aikata tsafi. Sannan daga bisani mu dubi faifan bidiyo ɗin da kakakin rundunar 'yan sandan na jihar Zamfara ya yi bayanin cewar an auna jinin kuma na mutane ne. Kamin daga bisani mu dubi faifan bidiyo ɗin, wato bayanin da ya ma manema labarai a ranar Juma'a ɗin da ta gabata, inda kuma za mu duba ainihin batun shi yaron da ake yi ma wannan tuhuma. Yawwa, don haka bari masu kallon mu ku biyo mu domin mu kalli shi ainihin waɗannan fayafayen bidiyo. Bari mu soma da faifan bidiyo ɗin farkon labarin, inda shi kwamishinan 'yan sanda, CP Usman Nagogo, ya ma manema labarai jawabi tun daga farko.
'Yan jaridu, ina muku maraba zuwa nan hedikwata wajen halartar tarurruka waɗanda mun ka hito muna yi. Sanin ku ne, ko yaushe wani abu ya taso, mukan kira ku don mu faɗakar da ku abin da ya faru. To yau ma Allah mai kowa mai komi ya kawo mu irin wannan ranar. Sanin kowa ne a nan Zamfara muna da mutane, wasu mutane masu mugunyar manufa ga jiha. Tun ba a ce masu ɗaukar Ƙur'ani mai tsarki su kaɗa cikin masai ba, ko kuma masu cuna ma makabartu wuta. A jiya 6 ga wata mun samu wasu matsafa a wata shiya da ake kira unguwar Dallatu. Waɗannan matsafan sun je a wannan gidan, sun shirya aikinsu, sun ɗauko abubuwan da za su yi aiki. Ɗaya daga cikin abubuwan da sun ka ajiye shine akwai wata ƙwarya. Ita wannan ƙwaryar akwai allurai ko ina saƙe da ita. Sannan akwai ƙwarya ita ma wadda ke ɗauke da jini. Wannan jinin za mu kai asibiti don mu tabbatar da ko na ɗan adam ne ko na wata dabba. Sannan akwai wata tukunya wadda a ɗauke da wani magani gari. Sannan akwai butoci waɗanda an kai kamar tamkar malhar kwano, waɗanda an kawa rubutu na Arabiya kewaye da su. Sannan akwai wani nau'i na risho irin wannan da buzaye ke shayi da shi, wanda an ka samu wani gawayi kuma an ka zuba masa turare. Sannan akwai wata jikka ta leda wadda ɗauke da wasu tufafi a ciki masu kala iri-iri da kuma butun-butumi a cikinsu. Sannan akwai takarda wadda ɗauke da duka shahararrun mutane na cikin jiha, an rubuta sunayensu a kanta, wanda da su ne ake so a yi amfani a biya buƙatar da za a biya. Akan haka mun ka gayyace ku don mu nuna muku waɗannan abu, don ku gani ga abubuwan da ke gudana a jiha, ku tashi tsaye ga addu'a, don mai yiwuwa ne wasu bala'uka da muke samu duk ire-iren waɗannan tsafuka ne da ake yi, su ne ke kawo mana shi. Allah ya kare mu ga waɗannan ɓata gari, ya kuma kawo mana ƙarshen ire-iren waɗannan mutane da kuma duk wani bala'i wanda ke taso mana ga jiha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To madalla. Ibrahim, ka ga Faifan bidiyon kwamishinan 'yan sanda inda ya yi tsokaci game da hatta ma irin alƙur'anai da ake kaɗawa a cikin masai da kuma ainihin wato batun sa wuta a makabartu wanda aka ce wasu mutane suna yi a jihar ta Zamfara. Sannan yanzu ya zo ya ba da bayanin cewar an kuma gano wasu suna aikata tsafi, wanda kaga wannan ɓacin suna ne ƙwarai da gaske a ce ga jihar Zamfara, a ce jihar da aka fara yin wato jaddada shari'ar musulunci, sannan kuma a zo a ce jihar Zamfara ta sake yin mummunan ƙaurin sunan da za a ce ana kaɗa alƙur'anai a cikin masai, sannan kuma ana ainihin ƙone makabartu wuta, ana ƙone kaburbura, sannan kuma a ce yanzu gashi an gano wani gida inda ake aikata tsafi. Kaga wannan
Wannan ba ƙaramin muni ba ne ga jiha, ga al'ummar jihar Zamfara.
Kwarai da gaske, da ma al'umman musulmai baki ɗaya.
Hakika.
Domin irin wannan ne zai sa mutane su yi Allah wadai, musamman waɗanda ba musulmai ba, su yi Allah wadai da irin halayen.
Hakika.
Wannan bai kyauta, ba daidai ba ne.
Wannan bai rasa ma nasaba da irin, you know, bala'o'a
Yawwa, da suke faruwa, ko ma wannan rashin tsaron da ake fama da shi, ana kashe-kashen mutane, watakila irin waɗannan munanan ayyuka ɗin da ake aikatawa su ne ummul aba'isan wannan.
su ke jawo mana
To bari, Malam Ibrahim, mu sake kallon faifan bidiyo na biyu, inda kakakin rundunar 'yan sandan ya faɗa ma gidan talabijin na Standard Voice a wata hira da aka yi da shi a cikin shirin zauren 'yan jaridu, ya ce an gano, wato wannan jini da aka ɗauka daga wannan gida an kai shi wato asibiti, an auna kuma an gano jinin jinin mutane ne. Bari mu kalli shi wannan faifan bidiyo. Masu kallon mu, ku biyo mu mu kalli wannan.
Kamar yadda faɗa, akwai jini a cikin ƙwarya. Kuma lokacin taron manema labarai, shi kwamishinan 'yan sanda, ɗaya daga cikin abin da ya alkawari cewa ɗaya daga cikin abin da binciken nan ko kuma za a yi a cikin wannan bincike shine shi wannan jini a kai shi ga ƙwararru su ainihi tabbatar da cewa shin wannan jinin jinin ɗan adam ne ko kuma jinin dabba ne. So shi wannan an riga an yi, kuma tabbas jini na ɗan adam, domin O plus ne ma. So
To, Ibrahim Garba Tunau, ka ga shi wannan faifan bidiyo.
Hakika.
To shi me zaka ce a kai?
To, yanzu, ai yanzu dole hukumar 'yan sanda ta jiha, you know, su ya kamata su ba mu bayanin yanda an ka yi jinin nan ya canza daga na mutane zuwa na Dabbobi.
Na'am. Na dabba.
Tunda dai mun samu bayani daga likita.
Kuma kar ka manta cewar shi kwamishina ya ce shi wannan mutane an kama waɗannan mutane masu yin tsafi. A bayanin shi, an gano mutane da ake zargin suna aikata tsafi a wani gida, a jawabin da ya yi. Sannan kakakinsa ya ce jinin da aka samu a wannan gidan an bincika kuma an gano na mutane ne. To, kaga sai mu sake duba ainihin batun shi kwamishinan 'yan sanda na baya-bayan nan wanda ya a ranar Juma'a ɗin. Bari mu kalli faifan mu gani. Masu kallon mu, ku biyo mu mu kalli wannan faifan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina muku maraba 'yan jaridu, kamar wadda ni saba idan na kira ku don in sanar da ku ko in faɗakar da ku abubuwa idan sun taso. Yau ma Allah mai kowa mai komi ya sa na sake kiran ku domin in faɗa muku abin da ya taso. Idan kuna tuna, 7 ga watan 4 na wannan shekara, na kira ku inda ni faɗakar da ku cewa mun samu labarin a wani gida da ke unguwar Dallatu bayan tasha akwai wasu abubuwa waɗanda ake amfani da su don biyan wasu buƙatoci na tsahi. A wannan ranar mun nuna muku abubuwa kamar abin da shahi tukunya, abin da shahi wasu ƙyallaye da an kai wani rubutu, Abin da na shahi rubutu kala-kala dai wanda ya shahi Arabiya, wanda ke nuna cewa lallai an shirya za a yi tsafi. To, tun wannan lokacin mun sa yadiya ko ina, kuma mun kama jama'a da dama, wasu mun gayyace su. Amma duk binciken da mun ka yi ya nuna ba su da laihi kuma ba su da hannu ga abin da ya faru. Wannan shi yasa mun ka sake nazari ga yanayin bincikenmu. Bincikenmu ya nuna cewa shi wannan wanda wancan lokaci ya kawo mana labari yana da wasu abubuwa da yake son ya biya buƙatarsa ta gehen wasu manya-manyan ma'aikatan gwamnati. A namu tsammani waɗannan abubuwa ba su biya ba, shi yasa ya yi amfani da wannan domin ya ɓata musu suna. Idan kuna tunawa, binciken da mun ka yi ya kai mu ga mun aika waɗannan abubuwan da mun ka samu ga masana, inda sun ka tabbatar da cewa abubuwa na na tsahi. Wasu ɗin ma mun kai ga likitoci, musamman masu aiki jini, inda sun ka tabbatar mana cewa wannan jini na mutum ne, ga abin da suke kira O negative. Wannan duk shi ya ba mu haske akan cewa wani abu wanda ba shi ba yana faruwa. Amma Allah mai kowa mai komi, hakkin wani bai ɓoye shi, kuma komi ta daɗe sai ya bayyana. Sai ga shi mun samu wasu mutum biyu waɗanda ya kira matasa ya yi amfani da su wajen samun duk waɗannan abubuwa da an kai amfani da su domin a haɗa wannan tarko ga su waɗannan mutane da ake zargi. Mun samu tabbaci cewa ga telan da ya yi ya ɗinka wannan ƙyalle. Mun samu tabbaci ga inda an sai tukunya. Mun samu tabbaci ga wanda ma ya ba da takardu kyauta. Duk dai ba san abin da za a yi ba. Wannan talikin ya ruɗe jami'an tsaro. Bayan ya shuka da ya kai, jami'an tsaro sun ka zo a wannan lokaci, mutane sun ka gudu ba tare da sun fahimci cewa ashe duk dashen wannan talikin ba ne. So yanzu bincike ya tabbatar da cewa wannan mutum da ake kira Nasiru Garba, wanda an ka yi sani da Mo, shi ne ya je ya ƙulla wannan tarkon ga waɗannan mutane. To a yau Allah ya wanke waɗannan mutane, shi ya sawo shi ciki. Abin da zan ce muku shine hukumar 'yan sanda ta Zamfara ba ta cikin waɗanda za a yi amfani da su don biyan wasu buƙatoci. Kamar da ni muku alkawali cewa lalle zan kira ku wata rana domin wannan lamari mutane sun sa ido akai, in ba ku bayani akan abin da ya faru ko kuma akan abin da mun ka bincika. So wannan bincike ya tabbatar da wannan mutum shi ya je ƙulla abinsa, shi ya shirya abinsa domin ya biya buƙatar ta kansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, kaga wannan, kaga yanzu wannan faifan yana nuni da cewar waccan magana da kakakin rundunar 'yan sandan ya yi ta canza zane, domin jinin yanzu ya tashi daga na mutane na dabba.
ya koma
Yawwa. To, kaga kamar yadda shi kwamishinan 'yan sanda ya faɗa a cikin jawabinsa na baya-bayan nan na ranar Juma'a da ya ma 'yan jaridu, cewar su matsayinsu ne wancan wanda kakakin rundunar 'yan sanda ya faɗi. Amma kuma yanzu an taho masu da wani bayani. Ka gane? Cewa wani wanda ya ga inda an ka ɗebo jinin ya zo ya ba su wata shaida. Saboda haka yasa su kuma suka mai da bincikensu ƙasa yanzu, cewar bari su bi diddigin wannan magana ta waɗannan mutane da suka zo suka ce masu a jinin nan da aka ce an gano gidan da aka zargi na tsafi ne, jinin mutane ne, to su sun ga inda aka ɗebo shi daga mahauta. Ka gane? Wannan shi yasa shi ko kwamishinan 'yan sanda na jiha ya ce to zai sake gudanar da wani bincike akan wannan. Ban sani ba ko wani sharhi za ka yi akan wannan.
To, yanzu dai farko sai mu jira Mu ji sakamakon Sabon sakamakon binciken da za su yi game da wannan jini din.
bayanin binciken nasu. Kwarai.
Don na san tun farko abin nan hukumar 'yan sanda ba ta yi wa 'yan jarida bayani wanda ba Gaskiya ba ne.
wanda ba gaskiya bane ba. Yawwa.
So saboda haka sai mu jira mu ji bayanin da ita hukumar 'yan sanda za ta kawo mana, za ta faɗa ma al'umma yadda an ka yi abin nan, sakamakon binciken, sabon binciken da za su yi da dalilan da ya sa jinin nan ya canza daga na mutane Na dabbobi.
ya koma na dabba. Na'am. To gaskiya na yadda da bayanin ka na cewar tunda ka san mu ma a wannan tasha tamu ta Standard Voice muna gudanar da namu bincike akan wannan batu.
Haka.
Kuma mun yi ma masu kallon mu alkawarin cewar muna bin diddigin wannan labari tiriyan tiriyan domin wato a warware zare da abawa.
Haka.
Saboda mutane su fahimci abin da kenan. Saboda ka san bisa ga bincikenmu da akwai wani abu da yake lulluɓe da wannan batun.
Haka.
Wanda kamar yadda ka ce ba za mu yi bayani ba bisa ga bayanan sirrin da muka samu, sai idan ainihin su hukumar 'yan sanda sun gama bincikensu karo na biyu.
Na biyu, haka.
Yawwa, saboda bincikensu na farko ya nuna cewar an gano gidan nan, har an ɗebo abubuwan tsafin nan, kuma har an kai su asibiti an bincika, an gano cewar jinin mutane ne.
Hakika.
To amma kuma daga baya an zo masu da wata shaida ta cewar a'a, jinin nan da aka kai aka auna daga mahauta aka ɗebo shi a gaban wasu mutane da suka zo suka ba su shaida.
Sannan yallaɓai, banda wannan jini din, ai akwai wasu abubuwa da aka ce an gano gidan. To su kuma ba a yi bayanin su ba.
Kwarai da gaske.
An gano wasu takardu
da sunayen mutane, Kwarai, kaji ai an faɗi, kaji ana bayanin sunayen mutanen da aka rubuta a ciki.
muhimman mutane. Ga wannan
To me ake nufi da waɗannan sunaye? Bincike na 'yan sanda zai nuna.
Hakika. Sannan an ce akwai wata tukunya ko da garin magani a ciki.
Da allurai.
Da allurai, da ƙwarya da allurai ko ina.
Yawwa.
To duk waɗannan abubuwa ya kamata mu ji bayanansu.
To muna sauraren rundunar 'yan sanda game da waɗannan bayanai da za ta gabatar ma al'umma. Kuma mu gidan talabijin namu na Standard Voice, mu ma muna nan muna gudanar da namu bincike akan wannan batu domin mu cika alkawarin da muka yi ma ku masu saurare cewar za mu ainihin sanar da ku game da wannan batu har ƙarshen shi. To ina ganin kuma ya kamata mu kalli faifan bidiyo na ɗaya daga cikin waɗanda shi kwamishinan 'yan sanda ɗin ya gabatar ma manema labarai, wanda ana yi mashi mummunar tuhuma dangane da shi wannan batu na wannan gida da ake zargin na matsafa ne. Bari mu kalli faifan bidiyon.
Me ya ja hankalinka ka ba 'yan sanda jawabin da ya haddasa sa wasu mutane cikin damuwa?
Wannan ba gaskiya ba ne.
To me gaskiya?
Wannan haɗakar baki ce. Ai kaga kayi tambaya. Ka ce wannan jinin da asibiti ta ce jinin mutane ne, to zai iya canzuwa ya koma kuma jinin dabbobi. Hankali na ɗaukar wannan? Kaga hankali ba zai ɗauki wannan ba. Saboda haka asibitin ta ce jinin mutane ne, ya kamata a tsaya ga wannan. Ai ba ni ɗaya ba da shaida ba. Nasiru Garba Mau ba shi ɗaya ba da shaida ba, akwai shaidu da dama da suka ba da shaida. Wannan abun ya faru a wannan gidan tsawon watanni inda suka fito. In aka je aka yi tracking, za a ga wanda ma aka da muka ga abun, wanda ya ja ni muka je muka ga abun, ya zo ya ba da shaida.
Wane ne?
Abdullahi Shehu Gusau. Sannan an samu shaidu da dama da suka ba da shaida.
Kamar suwa?
Ka fahimce ni ko? Ina zuwa mana. Wanda kuma aka alakanta da gidan nan, kuma an kirawo shi. Kana son ƙarin bayani, ka samu 'yan sanda su baka wanda aka alakanta da gidan nan, binciken da suka yi.
Wane ne? To amma me yasa kai ba za ka ba da ba don ka fanshi kanka?
Niya?
Eh.
Okay, to ni ina iya bayarwa Tunda har hukuma ta ba da dama a yi bayani.
To ka bada mana. Bada.
Kaga idan ka ce in ba da sunan wanda aka faɗa, yaron da yake gadin gidan ana kiran shi Aminu Papa. Tunda ita hukumar 'yan sanda bata buɗe muku gaba ɗaya ba. Shi kuma yaron da yake gidan, ni kuma wani Abdullahi Shehu ya ɗauke ni zuwa gidan. Da ya ɗauke ni zuwa gidan, muka je can aka ga waɗannan kayan in the first place, kamin ma a kama kayan. Ainihi waɗannan kayan kamin a kama su, an gan su watanni da dama da suka wuce.
Ka fahimci bayani na? Sannan bayan an gansu watanni da dama da suka wuce, sannan na kirawo shi wanda aka alakanta da gidan akan ƙauna da soyayya, shine former head of service, sorry, present head of service, Alhaji Kabiru Balarabe. Na shelanta mashi cewa ga abin na gani, kuma ya ce zai ɗauki mataki. Wanda yake so yana iya zuwa ya tracking ko ya nemi tracking da aka yi, ya ji wannan conversation da muka yi da A'a, ba gidan shi ba ne, kamar yadda ya faɗa, ya kama wasu haya ne.
Gidan shi ne?
Amma kai, me ya alaƙarka da gidan?
Alaƙa ta da gidan? Wanda ya kai mu gidan shine alaƙa ta da gidan, shine Aminu Papa.
Kai, kun je mene gidan? Kun je mene gidan?
A'a, ni na je kawai da mota ta in aje shi. Na je ne kawai in aje saboda shi ke kula da gidan. A shi ke kula da gidan. Kuma yana biya ne albashin 30,000 duk watan Allah.
To amma akwai zarge-zargen da ake cewa kusan kullum sahiya sai ka shiga gidan, ka fita gidan.
To waye ce? A kawo shi wanda ya faɗa.
Me za ka ce akan Ka taɓa zuwa gidan kamun ranar da jami'an tsaro suka?
wannan? Duk wanda ya ce maka nan, ka kawo shi mana. Ban taɓa zuwa.
Ka gamsu da zargin da ake ma?
Ni ban gamsu ba, saboda ni abin da ke faruwa, waɗanda aka ɗauko ma aka ce wai su ne aka yi amfani da su, ko Nasiru ya yi amfani da wannan. Misali, ai mutane ne waɗanda yake tsohin kiriminoni, waɗanda hukumar 'yan sanda da tarihin su, waɗanda aka kirawo mutane ne waɗanda suke harkar tu'amali da ƙwayoyi. Ka gane bayani na? Suna sai da ƙwayoyi, kowa ya san su, 'yan sara suka ne waɗanda aka kawo ma cikin shi. Kai, wani haɗaka ce aka yi don ɗaya a haɗa baki domin a jirkitar da bincike na farko wanda aka gabatar muku. Shine aka yi haɗaka. Ka san kuɗi ba abin da ba sa iya yi.
To yanzu wani mataki za ka ɗauka?
A wani mataki a shirye nake, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda ce za a je kotu, a shirye muke mu shiga kotu, saboda an yi in jeho wasu mukaman gwamnati a cikin wannan binciken, cikin wannan sharrin. Ni kuma na ƙi in jeho waɗannan mutane a ciki.
Waye ne muka yi haka?
Cikin su ni daga ɓangaren waɗanda ake tuhuma ɗin ko ake tunanin suna da alaƙa da wannan gidan.
To me yasa kake ɓoye sunan su?
Ba zan sa wasu, ba zan sa ni waɗanda ake buƙatar in sa ba, don ba su san hawa ba su san shida ba.
Ka ce baka zuwa gida, amma kuma ka ce kana ajiyar mota a gida.
A'a, ni ban taɓa cewa ina ajiyar mota ba. Mark my words. Ban taɓa cewa ba. Nace na je na yi lift ne na aje wannan. Ban taɓa zuwa na kai wani ba.
To madalla, masu kallon mu, kun ji bayanin da shi wannan bawan Allah ya yi dangane da wannan batu na canza jini daga ainihin jinin mutane zuwa jinin dabbobi, wanda 'yan sanda suka ce bayan sun kammala wannan bincike an zo musu da wani bayani sabo wanda kuma za su yi bincike a kai, za su bi diddigin maganar. Saboda haka, bisa ga tsarin aikinmu na wato gidan talabijin na Standard Voice, kamar yadda muka faɗa muku cewar mu ba za mu yadda mu faɗa muku abin da ba shi ba ne ba, za mu bar hukumar 'yan sanda ta yi bincike game da wannan badakala da kuma sauran batutuwan da suka biyo baya a kai. Idan sun kammala, mu ma muna nan muna namu bincike, in suka ba mu za mu baku, sai ku yi sharhi ku gano ina bakin zaren yake. Don haka, Malam Ibrahim, ban sani ba ko kana da ƙarin bayani akan ainihin wannan batu.
To, ƙarin bayani ƙila sai shi wannan wanda sun ka gabatar, ƙila zai taimaka masu wajen ƙarin bincike
na samo gaskiya da hakikanin abin da
ke faruwa a wannan gida ɗin da sauran, you know, ƙarin bayanai.
To, masu kallon mu, kamar yadda muka yi muku bayani, wannan shiri shiri ne na musamman na Gata Sarai, inda muka tattauna da likita masani kan harkar jini, ya yi muna bayani tiryan-tiryan game da abin da ya faru. Sannan kuma muka yi waiwaye game da irin bayanan kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Usman Nagogo, da kuma bayanan da kakakinsa ya yi, da kuma ainihin bayanin da shi wannan mutum da ake tuhuma da alakanta da ayin wannan abun kacokam ɗinsa, za mu wato ya yi ma mutane bayani. To, za mu naɗe tabarmar shirin a nan, alabashi idan 'yan sanda suka kammala bayanansu game da sauran batutuwa da suka biyo baya, za mu sake dawo muku da cikakken bayani game da abin da ake ciki da kuma dukkan abin da ke faruwa dangane da wannan labari. Don haka, a madadin wato likita wanda ya ce baya so a ambaci sunansa, amma dai likita ne da ke wata babbar asibiti da ke Kaduna, a jihar Kaduna, da Ibrahim Garba Tunau, wanda tare da shi muka gabatar da shi wannan shirin, sai ni Ibrahim Dosara, wanda na jagoranci gabatar da shi wannan shirin, nake cewa mu haɗu a wani makon.
Karo.